Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 16. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemon ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai ta takura da zaman shi a wajen, duk motsin da za ta yi idonsa na kanta. Tana son gudu amma ta kasa tashi domin ƙafafuwan nata ba za su ɗauke ta yadda take so ba. Hira suke ta yi da Maryam kamar sun daɗe da sanin juna, ita dai komi ta kasa cewa ko da kuwa sun sako ta cikin hirar iyakar ta gyaɗa kai ko girgizawa ta zama kurman ƙarfi da yaji. Shigowar Hamid ya sa ta ji kuzari ya zo mata, ta tashi da sauri ta shige bedroom. Dariya Hamid ya sa yana nuna Haidar, da kyau nawa ya soma ba da assignment kenan, to Allah ya sa a yi nasara. Haɗe fuska Haidar ya yi tare da wulla mishi harara ya ce, kai fa banza ne wallahi, gashi nan daga zuwanka ka kora mana abokiyar hira ko ƙawarmu? Murmurmusawa Maryam ta yi tana tare da gyaɗa mishi kai, taɓa baki Hamid ya yi, ya nufi dining area yana cewa, ka dai tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa. Bakinka ya barariya in ji Aliyu. Dariya Hamid da Maryam suka saka, ya tashi ya ba su waje don bai da lokacinsu. Ƙawata me yake faruwa? Kamar na me fa? Tsakaninki da guy ɗin can Haidar mana. Oh, babu komai illa zumunci a tsakaninmu a matsayinsa na ɗan mijin Anti Hindu. Ba wane nake son ji ba tunda kin fi kowa sani na san hakan. Miƙewa ta za ta shige toilet Maryam ta fusgo ta ta dawo ta zauna ba shiri. Me haka Maryam? Mele Mila ne ‘yan rainin hankali. Yau dai jin faɗa kika zo kenan. Ta ce ban sani ba. Shiru suka yi suna kallon juna kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Adawiya ce ta katse shirin ta hanyar dafa kafaɗar Maryam tana cewa ki yarda da ni ƙawalli, Allah babu komai a tsakaninmu. Hasali ma ba ma magana sam da juna. Yau ne na ga yana son kawo ƙarshen 'yar shariyar da ke tsakaninmu. Ni kuma ban jin zan iya sakewa da shi kamar yadda nake sakewa da ɗan uwansa Hamid. Ta ce ko akan me yasa ba za ki iya ba? Shiru ta yi zuwa can ta ce manta kawai ƙawata. Maryam ta ce dole ki ce na manta haka nan tunda kin san baki da gaskiya kina ɓoye sirrinki ni ko nawa buɗe shi nake a gare ki. Ta ce ya salam diya me nai kuma? Ɓoye min sirrin zuciyarki da kika yi alhalin ba haka nake miki ba. Ta ce o rabbi ke ni fa ban gane inda kika dosa ba sam. Za ki gane yanzu yarinya zuciyarki ta kamu da son shi kike ɓoye min ko ba haka ba ne? Kau da kai ta yi gefe ta amsa kamar mai ciwon haƙori. Eh haka ne amma na sani ni ce nake son shi, shi bai san ina yi ba ma don haka na ɓoye abin a raina saboda gudun kada ya gane wulaƙanta ni. Haka nan nake sanar da kowa ne ba haka nan nake sanar da kowa ba don ba na son by mistake ya ji na ji ajina ya zube da fatan kin fahimce ni yanzu. Ta ce eh na fahimta amma dai ina da ƙorafi. Ta ce na me ba? Ta yarda baki ɗauke ni da muhimmanci ba kika yi ta ɓoye min sirrinki alhalin ni nawa ba na iya ɓoye miki. Kada fa ki manta ke ce ta farko da na soma sanarwa haɗuwata da mai Ustaz kuma kika bani shawara mai kyau. Gashi yanzu ina ta cin moriyarta soyayya mai tsafta ya kankama a tsakaninmu da shi. Ta ce I'm sorry my lovely friend ba zan ƙara ɓoye miki komai nawa ba daga yanzu. Ta ce Allah ya sa. Wallahi kin ji na rantse ba zan kuma ba. To na yarda. Thank you my bestie. Ta ce you are welcome my dear. Ƙasa ce da murya ta ce ƙawata yanzu me yi mafita don abin na son zaman mun fa jiki tare da bana iya control ɗin kaina idan ban gan shi ba. Da zarar na gan shi kuma sai rawar jiki. Dariya Maryam ta sa sosai har da kwalla zuwa can ta tsagaita ta ce, ni hakan ya yi min daɗi ainun. Dama na daɗe ina yi miki addu'a. Allah ya saka miki so mai zafi ki ji abin da muke ji ko kya bari mana iskanci da ganin zagewar mu. Duka ta kai mata Maryam ta miƙe da sauri ta nufi hanyar fita tana cewa bari na je na sanar masa halin da yake ciki domin shi ne kawai mafita. A guje ta biyo bayanta tana son kama ta amma ina har ta fice compound. Dawowa ɗakin ta ta dafe kai ta furta Wayo ni Rabi'atul Adawiya, na gama yawo, Maryam ta gama da ni. Sai kuma ta miƙe da sauri ta haɗa kayanta, tana gamawa ta fito falo janye da trolley. Ta ta tsaya tana kallon Maryam tare da Haidar durƙushe gaban Anti Hindu kamar masu neman gafara. Maryam ce ta so maganin ta saka mata murmushi tare da kashe mata ido ɗaya, ta motsa baki ta furta. Za ta furta wata kalma, harara Adawiya ta dalla mata, ta saki ‘yar dariya ta miƙe ta iso inda take tsaye, ta kai bakinta kusa da kunnenta ta ce, "Ƙawata, the game is over, mun yi winning, don haka ya ce idan kika ce kule zai ce miki cas." Wani harara ta kuma doka mata tare da janye jikinta za ta koma ciki, inda ta kira sunanta ta tsaya ba tare da ta juyo ba. "Ki shirya, Haidar ya nemi alfarma za ki raka shi unguwa yanzu. Ga Maryam nan ma sai ku sauke ta a gida daga nan." Juyowa ta cike da shagwaba ta ce, "Ni gida zan koma yau ɗin nan. Na gama da kayana ma, yanzu zan wuce, ya nemi Kairi ta raka shi." "Autan Ummi, ni ce zan baki umarni ki damun da shi ko? To yayi miki kyau, wuce ki tafi, ga hanya nan. Maryam ta raka shi tunda ban isa da ke ba." Ganin ran Hindi ya ɓaci ya sa ta saki trolley ɗin ƙasa ta ƙarasa gabanta ta zube. Ta hannayenta bisa gwiwoyinta ta ɗora, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri anti, ba nufi na in ɓata miki ba, sai dai ina neman alfarma da ya haƙuri zuwa gobe, sabida yanzu bai fi minti 10 ya rage a kira sallar magariba ba. Kin ga ko da za mu dawo sallar ta wuce mu, kuma Maryam kwana za ta yi don mami ta hana ta tafiyar dare." Dafa kanta inda ta yi tana murmushi ta ce, "Na fahimce ki autan Ummi, da fatan Haidar zai yi haƙuri zuwa gobe." Ta ƙara maganar cikin kallonsa, ya ce, "Eh anti, zan yi, ai da yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah." "Haka ne, Allah ya kai mu da rai da lafiya." "Amin," Maryam ta amsa. Sai da ya nasarar kallon ƙwayar idanunta ya sakar mata murmushi, sannan ya miƙe ya fice, ta bi bayan shi da kallo tana murmushin gefen baki. Autan Ummi, yanzu an girma har an san a jawo masoyi aji ko? Da gudu ta tashi ta shige ɗaki, suka saka mata dariya. Kaka Abu ce ta fito daga kicin tana taya su, ita ma duk bata san abin da suke wa dariyar ba. Shakuwa mai tsanani ya shiga tsakanin Adawiya da Aliyu, abin ya yi mugun bawa mutanen gidan mamaki, sabida shi mutum ne da yake da wuyar sha'ani, ba a gane kan shi, amma sai gashi cikin ɗan lokaci soyayya ta canja shi, kuma lokacin ya ƙi ya furta mata kalmar "ina son ki", ita kuma tsaf ta gane inda ya dosa, so yake ya gwara kanta, abinda kuwa ba zai samu ba kenan ko da za su shekara a haka. In har bai furta mata ba, ita ma ba za ta ce ci kanka ba. Hamid kam dariya yake yi musu yana mamakin wannan salo nasu, abin ko a mafarki ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa ya san kowa ɓoye-ɓoye yake, amma kuma fa shi da gaskiyarsa inda yana son mutum zai fito ya faɗa mishi. Yau Hindu ta gama wanka, kuma yau za su mai da kaka Abu gida, daga nan su wuce gidan Abbi su yi ni. Don haka da wuya tana fitowa wanka ta tsaya ta tsara kwalliya mai kyau da burgewa, ta sanya wata sufa ɗinkin riga da zani, ta kafe ɗaurin ta ya zauna ɗas a kanta, ta yafa gyale kala atamfar, ta sanya heel shoe ɗinta kalar da ya dace da kayanta. Tana cikin fesa turare ne ta ji iska ya shigo, bata juya ba ta ci gaba da abin da take yi don ta san Uncle Habibullah ne yau ya waiwayo ta. Mai babban suna, an girma, an soma soyayya ko? Tura baki tai tana kallon shi yana zaune saman kujerar alfarma wacce yakan zo da ita in za su yi hira a zahiri ko a mafarki. "Uncle, me yasa kai watsi da ni?" "Saboda kin girma yanzu, ba ki da lokacin kanki." Idanu waje ta ce, "Ni ɗin uncle?" Ya ce, "Eh, to ai me nake yi ma da zan samu lokacinki? Aikin me nake yi ma da zan ki samun lokacinki?" Ya ce, "To ai shi kenan, na san tunanin masoyinki yanzu ya fi tunanina." Kau da kai ta gefe cike da jin kunya, ya saki ‘yar dariya ya ce, "Allah ya bar ku tare, shi ma yana son ki sosai, amma akwai jarabawar rayuwa a zamantakewar ku. Ina yi muku fatan cinyewa da kuma samun sakamako mai amfani." Ya ja numfashi ya ci gaba. "Ki yi haƙuri mai babban suna, daga yau zan yi nesa da ke dangane da ganina da kike yi a zahiri, amma dai za ki rinƙa jin maganata a lokaci zuwa lokaci Domin ina tare da ke a koda yaushe. Idanunta ya ciko da ƙwalla. Za ta yi magana ya riga ta. Kada ya ki damu mai babban suna, ina tare da ke a koda yaushe a duk inda za ki. Fito miki ne kawai zan daina yi saboda yanzu kin girma, bai mai babban suna. Ko kafin ta yi magana ya zama haske ya ɓace. Zaunawa ta yi jiki a sanyaye, tana son gano inda maganganun uncle ɗinta ya dosa, amma ta kasa gano komai. Jarabawa wace iri kenan, ƙalubale kuma. Ganin tana ɓata wa kanta lokaci ne yasa ta miƙe ta fito falo, ta samu duk sun shirya, ita kawai suke jira. Haidar ne zai kai su, gashi ganin ta yayi saurin yana ganin ta yayi saurin buɗe mata ƙofar gaba, sai da ta zauna sannan ya buɗe wasu Hindu ƙofar baya suka shiga. Kairi ce ta ce, "Ya Haidar, mata wato tafi uwa kenan." A hanzarce ya juyo yana kallon ta, ta gyaɗa kai tana kuma cewa, "Eh mana, kana ganin anti amma sai da ka yi wa Adawiya waje sannan ka dawo kanta." Kau da kai yana murmushi, suka ka Abu kuwa suka saka mishi dariya, ita ma Adawiyan dariya ta sa, ta ƙasa da murya ta ce, "Abin ɓoye ne yau ya fito fili." Muntsilan cinyar ta ya yi ta saki ƙara. Yi min shiru, mun isa zaki min bayanin mai zancen ki yake nufi. Cikin kwaɓa fuska kuma cike da shagwaɓa ta tura hannun shi ta ce, "Mugunta dai ba kyau. Haidar, ko mu fita mu ba ku waje ne ku gama soyayyar sai mu tafi." Cike da jin kunya ya shafi sumar kanshi yana cewa, "Anti, gyara zama fa nake mata." Shiru Hindi ta yi masa, ya waiga yana watsawa kai ga kallon zaki sani ne yarinya, sannan ya yi wa motar ki suka fice. Kaka Abu suka soma saukewa a gidanta, sun cika ta da kayan arziki saboda sai godiya take ta yi tare da sa musu albarka. A gidan Abi, Ummi ta rasa inda za ta saka su don murna. Ta ɗauki Hassan ta koma ta ɗauki Hussein, sai ambatan masha Allah take yi cike da murna. Adawiya sai dariya take mata tare da tsokanarta, su Ummi an ga yara masu kalar Larabawa duk an bi an ruɗe, to ki sani dai ko yaye ba za mu baki su ba, ehe. Ta amsa cikin wasa, ni ma ba na so ku yi ta riƙe 'ya'yanku, nawa sun ishe ni, suka saka dariya su dukansu. A nan suka yi ni sai bayan la'asar Haidar ya dawo ɗaukansu. Yana shigowa idanun shi ya hango mishi Adawiya zaune da wani suna hira, sai dariya take yi. Wani abu ya ji ya soke shi a zuciya, ya samu kanshi da kasa fitowa. Adawiya kam sarai ta gani ta ga isowar shi, ta yi kamar bata gani ba, ta ci gaba da sauraron hirar Aisha wanda Ubayyu ke bata. A fusace ya fito ya wuce su zuwa ciki. Bayan shi ta bi da kallo tana murmushi. Ubayyu ya dube ta, Adawiya, ko shi ne wanda ya kasa ni ne? Ta ce ta ce tana sunkuyar da kai ƙasa. A lallai ya ci tuta kam, Allah ya bar so da ƙauna. Ƙauna ma mai nagarta, amin, ta amsa cike da kunyarsa. Abin da ya ja kenan ya faɗa tarkon sanki a baya, wato kunyarki da nutsuwarki, baki da gudun faɗar gaskiya. Ai Allah ya baka wacce tafi ni komai, ai ga ta babba ba yarinya ba, ƙwaila kamata. Ke ce ƙwailan? Ai kam ko makaho ya laluba ya san kin fi ƙarfin a kira ki da ƙwaila. Kau da kai gefe ta yi ta nuna shi da yatsa, kai ko Allah ya baka dama. Allah ya baka dama ya Ubayyu, Allah ya baka dama. Dariya ya saki yana sosa gemunsa ya miƙe gaba sannan ta juyo. Tafi wajen mijinki, kada ya zaci muna soyewa ne a nan. Yanzu ka samu fa abin tsokana ta kenan ko? To shi kenan, in ka je ka gaida min da Aisha, ka sanar da ita zan zo cikin satin nan mu ga juna, ya ce za ta ji. Ni zan zo na yi miki jagora ko? Ai ka san na soma makancewa har na soma shela domin na nemi ɗan jagora. Dariya ya sa sosai yana nuna ta da yatsa, a'a ni ban ce ba autan Ummi, uwar zaro magana. Harara ta dalla mishi, ban son jin sunan nan a bakinka. Sai da ya rusuna ya dunƙule hannu ya yi mata jinjina sannan ya amsa da an gama ranki shi daɗi. Ba ƙaramin dariya abin ya bata ba, tana cikin yi ta hango fitowar Sindo, ta yi hanzarin gimtse dariyar ta ɗagawa Ubayyu hannu alamar bai, ta yi ciki da sauri.
Ƙarasawa ya wajen su Hindu ya gaishe su yana leƙen su twins, ya fidda kuɗi mai yawa ya miƙa Kairi yana cewa a sayawa su twins pampers. Godiya Hindu ta yi mishi, ya juya tare da miƙewa. Haidar miƙa Haidar hannu suka yi musabaha, ya shige motarsa ya fice yana jinjina lamarin Haidar ganin yadda ya amsa mishi sallama kamar baya so. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku ku yi sauraro lafiya.